Ga labaran kamar yadda suke. Shugaba John Dramani Mahama na Ghana ya gana da takwaransa na Nijar Janar Abdurrahman Tiani a jiya Lahadi a ƙoƙarin neman sulhunta ƙungiyarsu ta IS da ECOWAS. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tiani da sauran mambobin majalisar sa ne suka tarbi John Dramani Mahama a filin tashi da saukar jirgin saman Diori Hamani da ke birnin Yamai. Da farko shugabannin biyu su wata gajeriyar ganawa a zauren karɓar mayan baƙi da ke harabar filin kafin su wuce zuwa fadar shugaban ƙasa. Ziyarar Mahama da nasaba da yunƙurin shawo kan ƙasashen uku na Sahel da suka hada da Mali da Nijar da kuma Burkina Faso domin su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS ko da yawa da suka raba gari da ita yau sama da shekara guda. Duk da cewa wannan yunkurin na sulhunta ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soji, wato Burkina Faso, Mali da kuma Nijar, shawara ce da ta hito daga shugaban ƙasar ta Ghana, to amma ga alama yana samun goyon bayan takwarorinsa na ECOWAS. Ranar Asabar da ta wuce John Dramani ya ziyarci Mali, yayin da zai karkare ziyarar tasa a Burkina Faso a wannan Litinin.
To za mu je Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta cafke wani mutum mai shekaru 34 ta Hamadu Damian sakamakon hannu da yake da shi wajen satar wasu limaman cocin Katolika biyu. Kakakin rundunar a jihar Suleiman Nguroji ne ya bayyana haka a saƙon da ya wallafa a shafinsa na X a cikin ƙarshen makon da ya gabata. Nguroji ya ce jami'an 'yan sandan sun kai samame ƙauyen Gwai da Malam da ke ƙaramar hukumar Demsa ta jihar, inda makuyar miyagun yake, kuma sun ceto fadodin Katolika biyu, Fada Abraham Saman da kuma Matthew David Sami, babu kokwar zane, kuma a nan ne suka gano cewa Damian yana coci ɗaya da fadojin. Gwamnatin jihar Abia da ke kudu maso gabashin Najeriya ta ce za ta hukunta iyayen yara ɗalibai matuƙar aka kama 'ya'yansu suna gararan ba akan titi a daidai lokacin da ya kamata a ce suna cikin aji domin ɗaukar darasi. Murtala Adamu daga Kalaba ya haɗa mana rahoto a kai.
Samar da ilimi yana da matuƙar muhimmanci ga ci gaban rayuwar yara. Gwamnatin jihar Abia ta ce wannan shine dalilin da yasa aka fara samar da shirin ilimi kyauta ga dukkan yaran da suka kai adadin shekarun fara zuwa makaranta a faɗin jihar. Ko mai iyayen yara ke cewa kan wannan matakin?
Abun farin ciki ne, ina ganin idan da gaske gwamnati za ta iya bin manufofin, haƙiƙa za ta bunƙasa harkar ilimi a jihar Abia.
Bincike ya nuna cewa kaso 60 daga ciki na yara a jihar Abia ba sa zuwa makaranta. Prince Emeribe ya yaba wa gwamnatin jihar kan wannan shirin.
Idan ka zo Abia, za ka ga kusan kashi 60 cikin 100 na yara ba sa zuwa makaranta. Wannan shiri na gwamnatin jihar Abia abin farin ciki ne.
Kwamishinan ilimi na jihar Abia ya tabbatar da cewa ofishinsa zai yi hubbasa wajen ganin an cimma matakin da ake so.
From next week, these people will be out there.
Daga mako mai zuwa, duk yaran da muka samu ba sa zuwa makaranta kuma in har shekarunsu ya kai, za mu kama su zuwa gidajen iyayensu domin sanin dalilin hana yaran zuwa makaranta. Idan kuma har ba hujja, hakan ya zama tauye haƙƙin yara, kuma za mu ɗauki hukuncin tabbatar da cewa ba wanda ya fi ƙarfin doka.
That whoever does that doesn't go scot-free.
Ana sa ran cewa manufar za ta ba wa yara ƙwarin gwiwa komawa ajuzuwan makarantu don neman ilimi, yayin da Najeriya ke neman rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Murtala Adamu Kalaba, RFI.
Sai kuma ƙasar Chadi, inda mahukunta suka kama wani ɗan jarida da ke aiki a kafar yaɗa labaran ƙasar wanda ake zargi da fassara wasu kundaye na Rasha waɗanda ke ƙunshe da cikakken bayani akan ayyukan sojin hayar Rasha a Mali. Kama Muhammad Saleh Alhassan na da nasaba da kama wakilin Radio France International Olivier Monodji, wanda 'yan sanda ke riƙe da shi tun a ranar Laraba da ta gabata. Sai kuma Kamaru, inda mutum guda ya mutu yayin da wani kuma da ke kwance a asibiti bayan wata gasar da aka yi a ƙasar domin sanin wanda ya fi shan giyar whisky. Abida Sha'ibu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahotanni sun ce an gudanar da wannan gasar ce a garin Nkongsamba da ke nisar kilomita 200 daga birnin Duwala. Bayanai sun ce mutumin da ya lashe gasar ya mutu, sai kuma aka garzaya da wanda ya zo na biyu zuwa asibiti domin ceto ransa. Baya ga haka, wasu abokannai ne suka shirya wannan gasa domin nishaɗi, kuma aka sanya mata kyautar sefa 5,000, amma kuma ta kai ga rasa rayuka. Wannan al'amari na nuni da hatsarin da ke tattare da shan whisky, wadda tuni aka haramta sayarwa da samar da ita a ƙasar ta Kamaru.
Amurka ta umarci ma'aikatan da ba sa ayyuka na musamman a ofishin jakadanci na Sudan ta Kudu su fice daga ƙasar, Yayin da tankiyar da ke ta'azzara ke ci gaba da tayar da hankalin ƙasashe, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana a jiya Lahadi. Saɓani a game da batun rabon makamin gwamnati da watan ya haddasa tankiya tsakanin shugaba Salva Kiir da mataimakinsa Riek Machar, lamarin da ya sa dakarun da ke ƙarƙashin su suka raba rana a jihar Upper Nile. Ko ranar Juma'a da ta gabata an kaiwa wani jirgi mai saukar ungulu na Majalisar Ɗinkin Duniya hari, lamarin da ya sanadin mutuwar ɗaya daga cikin matuƙa jirgin, har ma wani janar ɗin soja ya mutu a yayin harin, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Lugudan wuta da dakarun RSF suka yi akan wani birni mai mahimmanci wanda sojin ƙasar suka karɓe a watan da ya gabata a kudancin ƙasar Sudan ya yi sanadin mutuwar fararen hulatar tare da jikkata wasu 21. Majiyoyi daga babban asibitin El Obeid, wanda shine babban birnin jihar Arewacin Kordofan, da ke sun ce dakarun RSF waɗanda suka fara yaƙi da sojin Sudan a watan Afrilu shekarar 2023 sun yi lugudan wuta a kan birnin. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. China ta mayar da martani ta hanyar laftawa Amurka ƙarin kashi 5 a kan kashi 10 na haraji da ta yake karɓa a matsayin watan a kan kayayyakin da Amurka ke shigarwa a cikin ƙasarta. Wannan na zuwa ne bayan da shugaba Donald Trump ya rubanya harajin da Amurka ke karɓa kan hajojin da ke fitowa daga China. Kabir Muhammad Dambauci na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun bayan rantsar da shugaba Trump a watan Janairu da ya gabata, ya fara laftawa wasu ƙasashe da suka hada da Canada da Mexico da kuma China harajin kuɗin fito, lamarin da ya jefa manyan ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya a yanayi na takun saƙa a ɓangaren kasuwanci. A ƙarshen makon jiya ne Beijing ta mai da martani wa ƙasar Amurka, inda ta saka wa wasu kayayyakin gonakin Amurkan haraji waɗanda suka hada da masara da alkama da kaji da auduga da dai sauransu na kaso tsakanin 10 zuwa 15 cikin 100. Sannan kayayyaki irin su nama da 'ya'yan itace da sauransu ta aza musu haraji mai sassauci da zumar tauna aya don tsakuwa ta ji tsoro. Sai dai masana na ganin cewa matakin bai kawo wani cikas ga ci gaban tattalin arzikin China ba, la'akari da irin nasarorin da ta samu 'yan watannin wannan shekara da muke ciki da kaso 2.3 cikin 100.
Mahukunta Amurka sun ce jami'an hukumar tattara bayanan sirri sun harba wani mutum mai ɗauke da makami a kusa da fadar shugaban ƙasar ta White House. Wata sanarwa daga hukumar ta ce 'yan sandan gundumar Columbia ne suka sanar da ita akan mutumin da suka ce ya yi balaguro daga jihar Indiana. Kuma da jami'an da ta suka tunkare shi sai ya buɗe musu wuta. Kuma a nan ne suka yi musayar wuta har suka bindige shi. A cewar sanarwar, mutumin yana karɓar magani a asibiti amma ba a san halin da yake ciki ba. Ana nan ana bincike akan wannan al'amari. Shugaban Siriya Ahmed Al-Shara ya buƙaci al'ummar ƙasar su haɗa kansu ta hanyar zaman lafiya a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan kisan gillar da aka yi wa fararen hula 'yan kabilar Alawiya a wani rikici mafi muni da ya tashi a ƙasar tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. A wani jawabi da shugaban na Siriya Ahmed Al-Shara ya gabatar a Damascus, ya ce dole ne su yi abin da ya kamata don samar da haɗin kai kan ƙasar, watan haɗin kan ƙasar da kuma zaman lafiyarta. Fadar shugaban na Siriya dai ta ce ta samar da wani kwamiti na musamman da zai gudanar da bincike akan rikicin da kuma kisan gillar da aka yi wa fararen hula 'yan kabilar Alawiya dangane hukunta masu hannu wajen nan. Kun san takin labarin wasanni kenan, ga kuma Umar Sani ya shigo. Barka da zuwa, Umar.
To Michael Kuduson, a gaishe ka, sanar da ƙoƙari. Michael Kuduson, 'yar wasan damben mata 'yar Algeria, Imane Khelif, ta ce ta ji daɗin yadda hukumar dambe ta duniya ta kwato mata da hakkinta na shiga gasar dambe ta mata, saɓanin ra'ayin kwamitin shirya gasar Olympics na duniya wanda ya buƙaci Imane Khelif ta shiga gasar a ɓangaren maza. Wato kasan ita Imane Khelif wato 'yar damba ce ta mata amma kuma mai kamar namiji.
To.
Sosai ma kuwa.
Watan ba zan iya tunkarar ta ba kenan.
Wane kai, saboda Imane Khelif ita ce a gasar Olympics ta birnin Paris da aka yi a 2024. Wato ta samu wata 'yar ƙasar Italiya ta yi ta jibga. Sai da 'yar ƙasar Italiya ta janye daga wasan Tana korafin cewa ba da mace take dambe ba.
A'a, ta yi mata dukan kawo.
Sosai ma kuwa.
Watan ta ji damatse.
Wato Iman ta samu 'yar Isaniya ne ta yi ta shibgarta sosai, daga ƙarshe dai janyewa ta daga wannan wasan.
Ƙarfi bai zo
To kasan wato hukumar gasar Olympics ta duniya ita ta buƙaci wato Iman ne wai ta riƙa shiga gasar a ɓangaren maza, ganin yadda take da karsashi ga ƙarfi da kuzari kuma wato da
ta shiga ɓangaren maza ta haɗu da iri na ai ta shiga uku.
Sosai ma kuwa.
To gara ta zauna a ɓangaren mata samu daidai ita.
a ɓangaren mata To amma kaga a ɓangaren matan ma ai wato can wurin tana jibgar su ne sosai. Ina tuna maka da cewa a wannan gasar da aka yi, wato 'yar Italiya dole ta jiye daga wannan wasar, ta ce kawai ita ba da mace take wasan ba. To wannan abu ya fusata wato Iman sosai. To wannan hukuncin yana nuna cewa Iman za ta riƙa wato shiga gasar ne a ɓangaren mata, saɓanin yadda shi kwamiti ya buƙata. Kasan kamar da nace a 2024 ita Iman ta lashe gasar kyautar zinari a gasar ta Olympics da aka yi, bayan da ta ɗoke dukkanin abokanin karawarta, ciki har da 'yan ƙasar ta Italiya wadda ta shanye bisa cewa fa ita ba wai na mace bace take damba da shi, tabbas ƙato ne yake shiganta sosai. To ka sa abu ya ɓata mai ilma wato rai sosai. To hukumar gasar tsalle-tsalle ita kuma ta Faransa ta umarci 'yan wasa mata su kuma yanzu su riƙa sa ɗan kamfai wato ƙasan tufafin su na motsa jiki kenan. Wato daga yanzu 'yan mata kenan da ke shiga gasarnin motsa jiki dole ne su riƙa sa kamfai, saɓanin abin da ba wato ba sa da wannan wato ba sa sakawa. Ka gane ko? To abin da ke faruwa shine can baya wato idan mace 'yar wasa ba ta sa ɗan kamfai ba, in ta sa 'yan kamfai a gafarce mu, wato ana ladabtar da ita ne ta hanyar rage mata maki 0.3 a kowane wasa kasancewa ta sa ɗan kafan. To yanzu sai hukumar kula da tsalle-tsalle ta Faransa ta gane cewa ya dace yanzu 'yan wasa mata su riƙa sa ɗan kamfai ƙarƙashin kenan tufafinsu na motsa jiki da suke sa, hakan wato zai ɗaga kima da darajar su kenan a idon duniya, wato hakan zai seta irin shigar da matan suke yi.
Watan dole da ya sake.
Kasan maza ne ba su cika sa 'yan kafan kamar yadda bayanai suka nuna cewa wai kawai suna haka domin burgewa. To amma yanzu ta wannan matakin da ita hukumar ta ɗauka ya sa su matan za su riƙa shige cikin mutunci kuma za a ganin kimar su saɓanin abu. To bari mu leƙa wasu daga cikin wasanni a gasannin duniya da za a bi ta fuskar ƙwallon ƙafa. Bari mu leƙa da Premier League ta Ingila, inda yau akwai wasa da za a buga tsakanin West Ham da Newcastle kenan idan can an jima ko ina ji wajen ƙarfe 9 ne da sosai mako agogon can ba. Sannan La Liga ta Spain ita ma akwai wasa da za a buga wato tsakanin Girona da kuma Espanyol, ka gane ko? Sai can Serie A ta Italiya kuma za a karawa tsakanin Lazio da Udinese a gasar ta Italiya. Kasan ita ma tana da matuƙar ɗaukar hankali daga cikin gasannin da sosai ma.
Wasan zai ɗau hankali To mun gode ƙwarai da gaske, Umar Sani.